To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato muku masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban inda muke tattaunawa da su da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, a sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zilman ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau rana ce ta Alhamis 26 ga watan Oktoba, wacce kuma ta dace da 11 ga watan Rabiu Sani na 1445. To a yau a cikin shirin za mu yi duba a kan hukumar nan da ta VIO, hukunce-hukunce na tuƙi da kuma irin kurakuran da masu tuƙi ɗin suke yi a wasu lokuta. Kuma domin tattauna akan wannan batu mun gayyato ƙwararre kuma babban jami'in ita wannan hukuma ta VIO da ke nan birnin tarayya Abuja, wato Awwal Musa Kwantagora, wanda ya saba shigowa cikin gidan nan, kuma kamar yadda muka yi alkawarin cewa za mu riƙa gayyato shi lokaci bayan lokaci don al'umma su riƙa sanin yadda ƙa'idojin tuƙi da ba da shi kansa ma lasisin tuƙi ɗin da sauransu, da kuma ma irin wato dokokin da ya kamata a sani, waɗanda wasu lokuta a bambance ma tsakanin VIO da kuma hukumar Road Safety. Da yawa suna samun rudani a wajen wato wannan. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To barka da assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. Wannan shine maudu'in da za mu kalla. Mutane da yawa suna samun rudani ma tukun farko akan me ya bambance hukumar ku da ita hukumar Road Safety wajen aikace-aikace. Ka yi wannan bayani kwanakin baya, amma watakila wanda ba su gani ba yanzu mu fara yin shimfiɗa, sai mu biyo da kuma a tsare-tsaren da kuma yadda wasu ke korafin cewa ma kuna jami'an kuna takura mutane akan titi ba gaira ba dalili da makamantansu. Me ya bambanta VIO da Road Safety?
To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Abin da ya bambanta aikin hukumar VIO da kuma hukumar kiyaye haɗarurruka, abu biyu ne zan fara faɗa a nan. Na farko dai, mu ma'aikatan jiha ne, su kuma ma'aikatan gwamnatin tarayya ne. Abu na biyu kuma shine, in ka dubi kalan uniform ɗinmu da namu da nasu rigan, akwai bambanci. Shi inda aka ce ma wannan ma'aikacin VIO ne, duka gaba ɗaya a fararen kaya za ka gansu, da farin riga da baƙin wando. Su kuma kowa ya riga ya san irin kayansu yadda yake. To kaga mu ma'aikatan jiha, su kuma ma'aikatan federal. Kayanmu da muke sawa farare ne, da farar riga da baƙin wando da baƙar hula.
da baƙin wando,
Su kuma nasu da jar hula da me kalan uniform nasu ne?
Kamar za a ce wannan ba za a ce brown ba ai ko?
To gashi nan dai, su ma da baƙin wando.
Shuɗi ne dai haka.
To kaga tun wajen uniform ɗin ma akwai bambanci.
To mutane ba su da matsala akan uniform ɗin ko ana Yawa, aikan aiki ne, don sau da yawa sai ka samu wani lungu amma Road Safety sun tsaya suna abin nan, kuma an ce Road Safety, Federal Yawa, ya kamata a gansu akan manyan tituna ne ko a cikin.
Sai akan aiki ne. Road Safety ba. Eh, gaskiya ne. Ka san kamar yadda nake bayani cewa wannan aiki ne na jiha da ya shafi jiha.
Shi aikin VIO.
Eh, shi aikin VIO aiki ne da ya shafi jiha. Kamar yanzu ni kaga ba da ma ɗauke ni a kai ni Kaduna ba, kuma za a iya kai ni Neja ba. So duk abin da ya shafi zirga-zirgar ababen hawa na cikin birnin tarayya da ƙauyukanta, a nan ne muke da iko. Kaga a wannan birnin tarayyan, state road ne, local government road ne, duka dai feeder road ne, kaga duk muna nan a wurin. Su kuma abin da ya shafi federal road, federal road trunk A kenan, da aka ce federal road kuma sai aka kara da safety.
Eh, haka ne.
Eh, safety kenan ai, federal road safety.
Safety, haka ne. Ya zama an samu dai kiyaye haɗura akan manyan
akan akan manyan tituna.
Wanda yake mu kuma a namu ɓangaren aikin, da ƙananan titin Da manyan titin duka abu ɗaya ne in dai za ka hau mashin.
da manyan duka.
In kuma har federal road ne kuma titi ya gitta a cikin wannan state ɗin dai, duka muna da hurumi a kan shi da za mu yi aiki a kai.
To amma me yasa ake ganin hukumar Road Safety akan a cikin ƙananan tituna na cikin unguwanni kawai sai mutum ya shawo kana sai su tare shi?
Ai dama abin da yasa kake ganin su, sakamakon rashin sanin su waɗanda Allah ya rataya ma haƙƙin su gane cewa aikin nan da suke yi a cikin ƙauyuka, a cikin ƙananan a titi, ba hurumin su Road Safety ba ne, hurumin su VIO ne. Amma sakamakon shi gwamna hankalin shi ba a VIO yake ba. Yanzu kaga shi gwamna a jiha bai san cewa ga yanda, in ka tambayi gwamna bai san ya ake ba da tsarin license ba a jihar shi, ba zai iya baka labari ba.
Kuma dole sai ya sani?
To ai ƙarƙashin shi ne, ai aikin ai nashi ne, ba na wani ba ne.
Haka ne.
Shi VIO ai na wakiltan gwamnan shi ne a jihar shi ai. To kuma shine jami'in, shine shugaban kasan state din shi ai.
Eh, lallai.
Haka ne ko?
Eh,
To amma kaga ana gudanar da aiki a cikin jihar shi, amma shi bai sani ba. Sai kaga gwamna yana son ya lasisi a matsayin shi na gwamna, ya bar garinsu, ya bar headquarter state ɗinsa, ya bari wai Ya zo na Abuja wajen mai driver's license.
ɗinsa, ya je wata jiha. Ya kai kuɗi wani guri.
Ya kai kuɗi wani wuri, kuma ga ainihin shi ma yana buƙatar kuɗi, kuma kuɗin dama nashi ne, shine zai amfani da kuɗin. Sai kaga ya tarkato iyalansa da shi kansa, ya bar can garinsu sakamakon rashin fahimtan cewa wannan shine ainihin jami'in wannan license ɗin a jihar shi. Sai ya bari a can ya zo muna nan. Yanzu kaga akwai gwamnan da ya kamata ya zo ya license, har yanzu bai zo ba. Ya riga ya ƙara gwamna akan bai da lokaci, bai da lokaci, ya bar jihar shi ba, bai zo ya yi license ɗin nashi ba, gashi yanzu ya zama minista. To kaga bai da
Bai da lokaci, eh.
Kaga yanzu bai da lokaci kenan. Kilan ba mamaki sai ya ƙara ministan ne zai samu lokaci ya zo yi. Lokacin da yake da dama ya yi a jihar su, to bai samu ba, domin mai bai gama sanin yaya aikin yake ba. Amma su sun fi ƙwarewa wajen neman masu wayannan VIOn kishiya, kamar a ce ma Karota, Kastela.
Oho, Eh, haka.
Hankalinsu ya fi raja a wannan ɓangaren.
Alhalin kuma VIO ɗin za su iya musu abin da
Alhalin a su VIOn ai za su yi musu fiye da abin da su suke so. Ai irin Karota da Kastelan da suke da shi a jihohin su, muna ai wani sashe ne a ɓangaren aikinmu.
Haka ne.
Eh, sashe ne a ɓangaren aikinmu.
Wani sashe ne.
Eh, wani sashe ne a ɓangaren aikinmu. Ka fahimta ko?
Eh.
To madadin a ce sun ƙarfafa masu asalin VIOn ƙarfi, yanzu kaga su 'yan Karota da 'yan Kastelan nan, kayayyakin aikin su, su VIO ba su da shi a jihansu. Ba su da shi.
Bincike ya tabbatar da haka.
Haka binciken ma yake. A ina ce VIO nawa kake gani akan hanya bayan in ka riga ka bar nan Abuja, in zaka shiga wani state?
Gaskiya sai dai ka riƙa Castelia nan da ka shiga Kaduna.
In ka duba zaka ga VIO. Eh, zaka je zaka ga ranar kasuwa suke fitowa. Duk takardun da za su baka su ce kayi laifi, zaka ga photocopy ne ai, domin can ofis ɗinsu ba a kula da su ba. To tunda ba a kula da su ba, ba a son su, ga wanda ake so daban, wanda aka ba kayan aiki. Su kuma tunda ba koransu ba cewa aka yi su daina aikin ba, dole za su je ka ga sun yi photocopy takardunsu, sun koma suna sayar wa mutane, suna karɓan kuɗi, suna sawa aljihunsu madadin aljihun gwamnati. Haka ne ko?
Haka ne.
Amma in ka duba su wayancan suna da towing bar, suna da babura na bin mota in ta laifi, suna da motoci. Amma wayannan VIOn da ƙyar ne ka same su da kayan aiki. Daga ran kasuwa za ka ga gaba ɗaya ma a jiha kilan in an yi sa'a samu VIO mutum 10. To idan aka ce ana da VIO mutum 10, kuma jiha tana local government 24, ya za a yi wa'annan mutum 10 a ce wai duk an raba su?
Raba su.
Nawa ne za a raba su?
Ba zai
Kaga haka ba zai yi ba ko? To amma idan Allah ya taimaka su gwamnoni suka gane wannan VIO su ne 'yan sandansu, 'yan sandan cikin gida, 'yan sandansu su ne ma'aikatansu. To ai kaga mu a nan hada Joint Task Force, ya hada da ɗan sanda da soja da immigration da civil defense.
In za a tafi operation.
In za a tafi operation din kama mashin. Ka san me yasa aka yi wannan Joint Task Force din?
A'a.
Yawanci za ka ga masu kare dokan masu wa'annan kayan sarki ne. Za ka ga ɗan sanda shine in aka ce kada a hau mashin shine Za ka ga soja shine ke hawa mashin.
yake hawa.
Za ka ga SS Kai jami'in da kuma ba bindiga ke gare ka ba, shi zai nuna maka cewa ya fi ƙarfinka.
Eh, eh, ƙwarai.
To tunda ya fi ƙarfinka kuma to yauwa, to ko kai wanda irin uniform ne kake sawa, akwai wakilinka a cikin wannan aiki.
To ga irin rundunar, eh. To.
Kaga daga nan in na wanda za a kai ka gidan yari ne, za a kai ka gidan yari ne, domin in ka duba za ka ga har 'yan prison service ana nan tare da su.
To, na gane, na gane.
Kaga ya amfani shi wannan Joint Task Force ɗin kenan.
To, to.
Saboda yawancin karya dokar ma'aikatan sarkin ne, su ne suke karya waɗannan dokokin. Shi yasa to duka gaba ɗaya aka haɗa su a ciki domin dokar ta yi aiki. Kuma har gobe har jibi ana kama ɗan sanda, ana kama soja, ba wanda ba a kamawa a ciki. Wanda ke kuma duk wanda aka kama kuma ya kama mutum da ba mutum ɗaya ne ya kama shi ba.
To wasu na cewa kamar su 'yan sanda da sojoji an cire su daga cikin haramcin hawa mashin, su ya halatta su hau.
Ba, a'a, ita doka bata ce wane da wane ba.
Dama saɓa doka suke su.
An riga an hana, an hana.
To.
In ka ga mutum ya yi zai amfani da cewa shi ma'aikacin sarki ne, bare ya nuna iko.
Eh, iko.
To a cikin nuna iko ne kuma ake kama su.
Mm.
Kaga ko shekaran jiya ko wani ɗan DSS da aka kama akan irin haka.
To.
To in aka ce doka ta hana, ita doka bata ce ka kama wani ko kada ka kama wani ba.
Eh, haka ne.
Sai idan abu ya faru ne za ka ga cewa to mutum zai zo raina kanshi. To su a jihohi kaga su ba ruwan gwamnati da sanin wannan.
Gaskiya.
Amma sun iya sanin waɗannan 'yan Karota da 'yan Kastela.
To ai wai saboda a rage maganin zaman banza da samar da ayyukan yi.
To idan saboda rage maganin zaman banza ne, su biya ne, su ne za a ba wannan damar su ɗauki ma'aikatan da ya dace da su.
Su ɗauki ma'aikata. Oh, to na gane. Eh.
Eh, ba waɗanda ba su dace ba. Ai idan ka lura ko a cikinmu nan za ka ga wasu mu kamar mahaukata ne ai. To duk kuma wanda ka gani ya zo da wanda ya kawo shi.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya kawo kanshi, an kawo shi ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
To amma da ya kamata ita ma'aikatan nan tana da muhimmanci.
Amma kamar mahaukata kamar ya kake nufi?
Eh, in ka lura za ka ga wani A'a, ai za ka ga wani da ganin yadda yake aikinsa.
Mutum ya fita a hayyacinsa ko?
Ka san wannan a gidansu ba mai tarbiyya ba ne.
Akwai, eh, akwai matsala.
Akwai ƙaranci, eh.
Kamar ai yadda ake zargin masu Karota ɗin kamar dama 'yan daban siyasa ne ake.
Yauwa, eh. Eh, za ka ga akwai ƙarancin tarbiyya.
Eh, na gane, na gane.
Ita kuma tarbiyya in har ka riga ka rasa ta daga iyayenka a gida, to ka ga an samu matsala.
Eh, to an samu matsala. Mm.
Wasu za ka ga sun yi faɗa da iyayensu ne. Iyayen suka rasu suka bar duniya. To ka ga wannan matsalar ta bi su, to duk inda ka je ka kai su aiki, wannan matsalar da suka samu daga gidajen sai ta nuna a duk inda suke aiki.
Subhanallah. Eh, eh, tana nan tare da su. Mm. Gaskiya ne.
Wani a gidansu tun yana ɗan ƙarami yana makaranta ya fara shaye-shaye. To kuma a cikin wannan shaye-shayen aka ɗauke shi aiki. Sai ka ce mai tun da dai yau yanzu ya samu aiki ya daina shaye-shaye bayan ba kai koya mai shaye-shaye da abin shi ya zo.
Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Eh.
To kaga abubuwan suna nan da yawa. To madadin a dubi wannan aiki ne na daraja domin me biyawo zai tsare ɗan sanda a hanya, zai tsare soja, zai tsare minista, zai tsare ɗan majalisa, zai tsare permanent secretary, zai tsare director.
Mm. Ɗan majalisa. Mm.
In baban shi ma ya hau mota ma zai zo ya tsare shi ma bai san cewa baban shi ba ne, ƙilan sai ya saukar da gilas zai gane cewa baban shi ne.
Mm. Mm.
Haka ne ko?
Ƙwarai kuwa.
To kuma shine Allah ya bashi dama wannan a gwamnatance ya yi bincike akan motan. To idan ya kasance baka kawo mutumin ƙwarai ka sa shi a hanya ba, to kaga sai za ka ga babban mutum mai daraja ya zo yana magana da shi, yana faɗa mai maganan banza domin shi ya ga akan aikin shi yake.
To, eh.
Wanda yake inda a ce na ƙwarai ne aka kawo irin wannan shirmen ba zai faru ba. To shi yasa da buƙatar cewa idan za a ɗauki aiki, wane irin karatu ne ya kamata za ka yi a baka irin wannan aiki?
Haka ne.
Shi ne ainihin abun farko. Bai yiwuwa ni da na je na karanta English in zo in zama ni ne nake jagorantar lauyoyi. Ai kaga lauyoyi ba za su yadda ba ko?
Eh. Eh, ƙwarai kuwa.
Ni ne na zo na karanta history ya kasance kuma ni ne nake jagoran likitoci.
Mm.
Ai likitoci ba za su yadda ba ko?
A'a, ba zai yiwu. Ƙwarai kuwa.
To ka ku ga ai da buƙatar tun da aka ce ma abin da ya shafi zirga-zirgar ababen hawa ne, akwai karatun shi na musamman da ake yi wanda ke in ba karatun ka yi ba, ba za ka gane sanin ma'amalan da za ka yi da jama'a ba.
Mm.
In kai wani karatu ɓangare daban aka zo aka ce ga abin da aka baka ka yi, ka ga abin da ka ga dama shi za ka yi. To yawancin ɗaukan aikin za ka ga waɗanda ba sa son aikin su suke aiki.
Mm, ƙwarai.
Masu son aikin kuma ba ma za su ga aikin ba ma. To mutumin da ka ce mashi ga aiki na haka roƙe shi don Allah ya haƙuri ya yi. To ai kaga in ka ga ya ma rashin hankali a hanya dama shi bai so ba.
Mm.
Kai ne kake son dai ka sa shi, to kuma ka sa shi. To kuma duk abin da ya maka dole kai ma ka yi haƙuri da shi.
Gaskiya.
To kaga abubuwan yawancin abun da ake faruwa da su 'yan Kastela, Karota Da LASTMA da wane ne, duk ire-iren haka nan ne.
To amma ranka daɗe, da kai wannan magana, sau da yawa mutane suna kokawa cewa jami'anku da ke kan titi suna binciken ababen hawa suna wulakanci da yawa, kuma ba sa jin ba da haƙuri a kan laifin da bai taka kara ya karya ba. Shin kamar wasu gaban kansu suke ne, ko duk a cikin bin doka ne ake wannan?
Ai yanda ka ji na faɗa maka, 'yan Karota, 'yan KASTELEA, wasu za ka ga mashaya ne, wasu za ka gansu 'yan daba ne na siyasa. To ko mu ma a cikin mu ai ba wai ta canza ba ne ai.
Akwai a cikin naku.
Eh, sai ka bincika ka gani, ana interview ne kamin a ɗauke ka aiki? Wane karatu ne kai da ya kawo ka aikin? Ka ji babban abu, menene ka karanta tukunna? Wani fa aikin ana bin shi da shi ne, ba wai aikin ne yake neman sa ba. Shine wani yana neman aiki ne, wani kuma ana bin shi da aikin nema. To inda duk ka ga rashin tarbiyya akan hanya, dama tun daga gida ne. In har a gidanku ba a koya ma tarbiyya ba, to za ka zo a nan.
Aka samo shi.
To lokacin da duk ma'aikata ce za ta yi tarbiyyan wanda can dama ba mai tarbiyya ba ne, to ka san an haɗa ta da aiki ko?
Ya, aiki ya same Eh, ƙwarai.
To abubuwan da yake faruwa kenan ai.
To amma yanzu bari in maida ka baya mu ɗauko wai shi menene aikin shi VIO dai? Menene kalmar wannan? Na san Vehicle Inspection Officer.
Inspection officer ba? Wato bincike ya tabbatar da cewa abin hawa yana da lafiya a kowane lokaci. Yana da lafiya a kowane lokaci. Menene lafiya? Domin ɓangare ne, muna da sashi da yawa a ma'aikatar. Na farko, ɗaya daga cikin lafiyar abin hawa shine shi mai motar, mai tuƙin mota, ya kasance shi ma ba mashayi ba ne, domin baka shan giya ka ce ka hau steering, baka shan ƙwayoyi a ce ka hau steering. To kamin in ya kasance ka sha giya ga abun nan, to kaga ai tuƙi ya haramta gare ko.
Tuƙi ba
To kaga ma'ana kula da lafiyar ababen hawa da shi kan shi mai tuƙin kenan ko?
A lokaci guda.
A lokaci ɗaya. Shi kuma mai kamin shi ma ɗin yana da lafiya, amma to sai yana da izinin hawa hanya ɗin. Menene ya bashi izinin hawa hanya ya tuƙa mota? Shine driver's license. In kana da lasisi za ka iya tuƙa, za ka iya hawa hanya. Sai mai kuma road worthiness certificate. Certificate da ya cancanta mota ya kasance tana da shi. Idan aka ce maka mota tana da roadworthiness certificate, ma'ana da tayanta, da mirror ɗinta, da signal ɗinta, da injin ɗinta, da komai da ka sani na motar nan, da fire extinguisher, da Komai yana aiki daidai.
Komai yana aiki.
To shi zai sa wannan motar ta samu roadworthiness certificate. Yanda ka san certificate ne na doctor ya maka binciken jikinka, in ya kama ka da wani ciwon asma ko ciwon abun nan, kaga ai baka da lafiya kenan ko?
Ƙwarai ko.
Za a ɗaura ka a magani kenan ai ko?
Sosai, sosai.
Ko kuma kana da ciwon tari ko kana da ciwon kaza dai.
Haka wannan misali.
To haka shi ma misali yake. Wannan roadworthiness certificate shine takardar cancantan ita wannan motar naka ta hau kan hanya.
To amma akwai wasu motocin da za a gani.
Idan kana da driver's license amma motar ka kuma bata da certificate na roadworthiness, to akwai wani abun da yake faruwa da motan ka kenan. Haka ne ko?
Eh.
To kaga kula da lafiyar mota gaba ɗayanta shine ya tattaru aka samar da shi wannan certificate na roadworthiness. In babu ita, ba hawa hanya. In akwai certificate na roadworthiness, za ka iya ka hau hanya. Idan commercial ne, wata shida shida za ka je a duba maka lafiyar motanka, a duba ma lafiyar motanka, a tabbatar da cewa motan komai yana aiki daidai kamin a baka wannan certificate din. In kuma motar private ce, ba na kasuwanci ba, shekara ɗaya. Domin yanzu kamar kai ne ka ɗauki motarka ka zo nan ma'aikata ka ajiye, ba za ka tashi ba kilan sai ƙarfe 7 ko ƙarfe 8 na yamma. Da ka tashi kuma gida za ka. Kaga motarka ba ta da kana da takaitaccen aiki da kake yi da ita a kullum.
Eh, lallai.
Amma kuma aka ce motar commercial ne, a kowane lokaci tana kan hanya.
Tana ta zirga-zirga.
Dalilin da yasa kenan ake duba commercial wata shida shida, motar haya kenan. Motar passenger kuma motar private shi kuma wannan wata a shekara ɗaya.
Private.
A dalilin haka ne yasa aka samar da wannan inspection plaza, inspection center. Domin me yasa aka samu inspection center? Domin da muna yin inspection ɗin a manual ne, da hannu muke yi. Kunna mana signal ɗinka mu gani tana aiki, taka burki, ka taka, sa ƙaramar wuta, sa babban wuta.
Haka ne ko?
Eh.
Dan yi tafiya, dan ja hand brake. To kaga da duk da hannu ne muke yi.
Ake yi.
Amma akwai abubuwan da yake kuma mu ba za mu iya ganin su ba da suka lalace a jikin motar, wanda ke dole sai mashin ne zai iya gane waɗannan abubuwan. Akwai motar da in aka yi conversion daga hannun, daga me yake da suna, Daga hannun hagu zuwa hannun dama, kai a fuska ba za ka iya gane ba, amma da an sa shi a mashin zai nuna ma wannan motan ai ga, domin akwai wasu spare part ɗin da ba za a iya ganin su a lokacin ba, amma dalilin ɗora su a wannan mashin ɗin na inspection duk zai duba maka su, zai nuna maka motar tana da lafiya ko ba ta da lafiya.
Hagu.
Kaga wannan ai an samu ci gaba kenan ko?
Lallai kuwa.
Ai ba ci baya ba ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kamar yadda wancan mutumin abokina na wancan yake ƙoƙarin ya nuna can an yi ba daidai ba ne. Ba wai ba a yi ba daidai ba ne, gwamnati ta san abin da take yi ai. Madadin abin da ni ban gani ido ba, mashin ya gani, kaga ya takaita maka aikin ka ko?
Eh, lallai kuwa.
A je a gyara, in ya kasance an samu akwai ɗan laifuffuka da ya kamata a gyara, sai a baka wata ɗaya.
Ka je ka gyara.
Ka je ka gyara, ka sake dawowa kuma a ƙara duba mota, in yayi daidai shikenan sai a baka wannan certificate na cancanta hawa hanya. To abin da ya shafi ɓangaren diloli masu sai da motoci, tun da dama duka aikin namu abu ne ya shafi abin hawa. Muna da sashi a ma'aikatar mu, su kuma nasu ɓangaren kawai kula da diloli. Kamin su baka lasisi na sai da mota a Abuja, sai sun je sun tabbatar da wurin aikinka, yaya wurin yake, kana da garejin da zaka tara, da zaka ajiye motocin sayarwa. Wannan garejin bai shafi master plan na Abuja ba, kada gobe a zo a ce ku tashi. To sai in kana da permanent wuri wanda yake gwamnati ta yadda ta amince da ka sai da mota a wurin, sai sun tabbatar sun gani ka kawo certificate na CAC da kai rijista na cewa eh lalle zaka sai da mota, kamin nan su zo su baka approval cewa sun amince, ga certificate nan, ka zo ka dinga sai da motoci. Kaga cikin aikin mu kenan. Bayan shi kuma muna da kula da masu sai da spare part, kamar Apo Zuba, duk inda ake sai da wani kayan bakanike na mota, abin da shafi mota, suna a ƙarƙashin kulawarmu ne.
Su ma sai Ai.
Sai an je an duba a tabbatar da cewa abubuwan da aka na shiga ba a shigo da su ba.
Oh, to, to.
Abubuwan da kuma suke sayarwa masu kyau ne, ba marasa kyau ba ne. Idan ba masu kyau ba ne, suna dama yadda ka san custom na na ƙwace kaya, tana ƙwace mota da kuma kayayyaki.
ƙwace,
Haka mu ma muna da wannan hurumin da za mu ƙwace duk wani kayan spare part na mota da aka shigo da shi mara kyau ne, wanda muka san cewa ba mai kyau ba ne, bai kamata a ɗaura mota shi ta yi amfani da shi ba. To muna da daman mu ƙwace wa'annan kayayyakin. Haka ko? To sannan kuma bayan shi akwai duk wani workshop na manya-manyan workshop, gareji garejin gyaran mota. A ƙarƙashin kulawarmu ne mu je mu tabbatar da cewa me ake yi a wurin, wasu irin kayan aiki ne suke da shi.
Me ake yi a waɗannan
In wanda kayan aikin su bai cika ba ne, za mu iya a abin nan nasu a dakatar da su.
To, babbar magana.
Abin yana da yawa fa.
To, babbar magana.
Mu ci gaba ne ko mu tsaya?
Za mu shiga cikin wannan filla-filla saboda masu kallon mu su gane. Akwai maganar canjin mota ma, mutum ya sai da motarsa zai tafi da lambar ne ko ya, duk za mu zo mu duba waɗannan abubuwa. Amma yanzu bari mu ɗan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai shirin ya ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan shiri ke kasancewa tare da ƙwararre kuma babban jami'i a hukumar wato VIO ta kula da wato zirga-zirgar ababen hawa na birnin tarayya Abuja, wato Awal Musa Kwantagora, wanda kuma muke kwararo waɗannan bayanai wanda za mu iya cewa sun shafi kowa fa, saboda a tsaya a ji irin ka'idoji da dokoki da irin motocin da ya kamata da hanyoyin da ake bi wajen samar da lasisin tuƙi, wato driver's license da makamantansu. Amma yanzu idan muka dawo daga hutun rabin lokaci shirin zai ɗora, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, ko in ce idan yanzu kuke kama mu, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna kuma tattaunawa ne da babban jami'in hukumar VIO a nan Abuja, wato Musa Awal a Kwantagora, wanda aka fi sani da Oga Awal, musamman wanda ya san wannan headquarter na Mabushi da ke tsakiyar a Najeriya. To ranka daɗe, barkamu da dawowa.
To barkanmu dai.
To mu kalli Wannan bayani, ba a ganin ma'aikatanku a waɗannan kasuwanni na Apo da Zuba kamar yadda kake faɗa, balle a zo a maganar makanikai, gareji ba, watakila ba ku san adadin garejin motoci ma da suke. Me yasa aikin bai faɗaɗa har zuwa wannan yadda doka ta ba da hurumi ba?
Ai su ma'aikatanmu ba za ka gansu a irin haka ba.
Oh, wasu ba sai sun sa uniform.
Ai ba Da uniform ɗinsu da komai.
To.
Ai sukan aika da takarda ne, suna kiransu meeting lokaci lokaci.
Oh, to.
Eh, ana kiransu meeting. Ai kaga ai akwai ma'aikatan office, akwai ma'aikatan kan hanya. Su ma'aikatan kan hanya kaga su masu kula da motoci a kan hanya ne, masu kula da a tabbatar cewa an bi doka. To su aikin wa'incan bai shafe su ba.
To.
Ba ruwansu da wai su je.
Da yake kuna da ɓangarori
Bangare ɓangare ne, sashe sashe ne daban-daban.
To.
Su wayannan bai shafe su ba. Ba su da wani ma'amala tsakaninsu da wayancan. Waɗanda ma'amalan suke su kuma ɓangaren su daban ne, wanda yake duk lokaci lokaci, yau in sun je nan, gobe za su tafi nan, jibi za su tafi nan, gata kuma za a kira su a zo a zauna meeting ne, an hana kaza, ba mu son kaza. Kamar yanzu misali, kwanaki za ka ga ana shigowa da logo na plate na number, logo na mota. Idan Peugeot ne, idan Toyota ne, za ka ga an sa logo, an sa mai Toyota daidai wurin da plate number yake, akan ɗora shi. Sai ka ga akwai plate number a baya, amma a gaba babu number. To kaga wannan doka ta hana, bata yadda da shi ba.
To.
Kuma haramun ne sai da shi wannan spare part ɗin.
Eh, na gane.
Kuma ana kama masu amfani da shi. Wani lokaci kuma za ka ga an yi wani plastic da za ka rufe numban ka da shi, amma ana ganin number, amma kuma wani roba haka ya tare shi.
Haka ƙwarai.
To kaga shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka hana, ba amince mai mota ya ɗora shi don yi ma number shi wani kwalliya ba.
To.
Wani lokaci kuma za ka ga baƙin leda ne haka ake sawa ake rufe number.
Eh, ƙwarai. Shi ma duk ba a yarda ba?
Shi ma duka doka ba ta yarda da wannan ba. Domin ina jin tare shi kusan 20,000 ne ma idan aka kama ka ka rufe plate number ka ba a gani.
To.
Doka ba ta amince da
To amma ana ganin motocin nan suna zirga-zirga, wasu su ce watakila manyan jami'an gwamnati da ba su san a san ko su waye.
Ai idan mutum yana da gaskiya bai kamata a ce kada ya ɓoye kansa, in dai har mutum ya san cewa tsakanin shi da al'umma babu wani alaman rashin gaskiya tare da su.
A san kowa. To.
Dole ne ya bar namban shi a buɗe. In kuma bai bari ba, ana kama su ai. Za ka yi amfani da ita shekara ɗaya ba a ganka ba, ba a kama ka ba. Amma kuma duk da aka kama ka za a hukunta ka, sannan kuma za a cire wannan baƙin, sai dai in ka tafi tun da kai mai kuɗi ne ka sake sa wani kuma ƙara kama ka. Haka dai.
To amma suna fa da ake sawa, watakila in za mu iya ba da misali ma, zan iya ba da misali da kamar babban sanata ne Dino Melaye.
Haka.
Za ka ga motocinsa Dino 1, Dino 2. Duk akwai wani rijista ne da mutum zai yi a bashi hurumi ya sa sunansa akan?
A wannan ana kiran shi fancy number.
To.
Fancy. Kuma ita tana da kuɗi. Kusan 200,000 da wani abu.
Za ka biya a yi maka
Za ka biya a yi maka wannan number. Kuma kada characters ɗin su wuce guda takwas.
To,
Waɗannan rubutun a kai suna da adadi da in ya riga ya wuce yawa ba za a iya yi ba, amma in bai wuce ba za a iya yi.
To,
Kuma yanzu in aka ce Dino 1, ba za a ƙara mai wani Dino 1 ba, sai dai a je Dino 2.
2, eh, haka ne.
Ba za a ƙara maimaita mai Dino 2 sau biyu ba, sai dai a mai da shi Dino 3.
To.
Daga nan in ya kai Dino har zuwa 100 ne, duk a haka zai ci gaba da biyan su 200,000 da wani abu har zuwa wa'incan abun nan.
To kowace shekara sai an je an biya, ko in ka yi sau ɗaya shi
Yadda kake canza takardun motanka, haka idan shekara ta yi za ka je ka canza takardun wannan motan.
To, lallai.
Aiki sabo ko?
To, ɗazu ba ka yi lallai aiki sabo, ba ka yi maganar driving schools ba. Ba sa cikin hurumin kulawa?
To ai da baka ji na ce ma mu ci gaba ba ne?
Yawwa, to mu ci gaba.
Mu ci gaba ko? To ɓangaren sashenmu ne ya kasance kula da driving school, tantance driving school, dawa dawa ne ya kama dawa dawa ne suka cika sharuɗan da ya kamata Su buɗe makarantar koyar da tuƙin mota.
su buɗe kamfani.
Ba ka buɗe makarantar koyar da tuƙin mota ba tare da kana da aji ba, wurin da za ka koya ma ɗalibai karatu. Akwai abubuwa da dama da ake bincika da sai ka nuna su An gani.
Sai an yi karatu ma, ba za a hau mota ba ne?
A ba za a hau mota ba, ai sai an yi karatu. Ai sai an nuna maka no left turn, no right turn, no U-turn, no overtaking, pedestrian crossing, children crossing.
Wannan duk a zaune a aji?
Beware of animal.
Eh, to.
Sai an koya maka su a zaune, ba a kan hanya ba ne. Lokacin da duk aka koya maka su a zaune, ka gan su, ga hotunan su nan an nuna ma, ka gani, ka iya su, ka sa su a kanka, ka riƙe.
To.
Lokacin da za a je koya maka mota a hanya, to a hannun ne za ka fara ganin su ɗaɗɗaya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Za ka fara ganin su. Akwai wani alamar da za ka ganta a nan, wata ma ba za ka iya ganinta a nan ba, ƙila sai ka je Lagos ko sai ka je Port Harcourt. Ya danganta daga abin da suke da shi a can, mu kuma nan ba mu. Kaga yanzu kamar alamar jirgin ƙasa, in ba don daga baya da aka kawo jirgin ƙasa ba, kaga ai ba za ka iya ganin alamar jirgin ƙasa a nan Abuja ba saboda babu.
Haka ne, saboda babu su da yawa.
Akwai alamar jirgin fito, ferry kenan, da yake ɗaukar mota ya tsallake ruwa da kai. Kaga a nan Abuja ba za ka gan shi ba, ai ba wata mota da ake ɗauka ko?
Eh, eh, ƙwarai, ƙwarai sosai.
To kaga ai ba za ka sa ba, domin idan muka zo gwada mutane sukan ce, ya kake nuna mana wanda ba mu da shi a nan?
Wannan alamar.
Zan ce wace muku ba mu da shi nan? Kun je gari kaza ba ku samu nan ba, ga wannan ba.
To.
Ai alamomin ba a wuri ɗaya ake ajiye su ba.
Eh, na gane.
Ya danganta, in a garin babu shi, to tuƙin ka ai ba na wannan garin kaɗai ba ne. In aka ce an baka lasisin tuƙin mota, to fa duka gaba ɗaya Najeriya gaba ɗaya za ka iya tuƙin mota. Sannan kuma ba a ce in ka je, tun da kai tuƙin Abuja ka iya, ko kuma kai matuƙin Abuja ne, in ka je Kaduna nasu tuƙin daban ne. A tuƙi tuƙi ne, kuma alamar hanya iri ɗaya ce gaba ɗaya, babu bambanci.
To. To amma akwai ƙa'idar da kuke ba su waɗannan driving schools na adadin watannin da za a yi a koya wa mutum, ko in mutum yana da ƙwaƙwalwa, ko a mako ɗaya za a iya koya masa a bashi makullin motar sai tafi?
Eh to, kaga wannan shi harka ce ta tsakanin wani za ka iya shekara ɗaya kana koya mai mota ma bai iya ba.
Mm, haka ne.
Wani kuma za ka ga cikin sati ɗaya ma, musamman irin motocin da suke automatic.
Mm. Mm.
Bari in baka labarin abin da ya faru a shekara 3 da suka wuce.
Na'am.
Wata mata ta zo yin lasisi a ofis ɗinmu.
Mm.
Na ce sai an gwada ta.
To.
Shi kuma wanda yake da yana ganin shi babban mutum ne.
Shi mai gidanta?
Eh, shi mai gidanta babban mutum ne.
Eh, na'am. Mm.
Kuma wanda ya aiko ta shi ma babba ne a cikinmu.
To.
Amma na ce a sai an je an gwada ta.
To.
Da aka je wajen gwada ta, da yake na ga akwai takaddama a ciki, na ce to yanzu gwajin ma ni ne ma zan je da kaina ma, ba ma zan sa wani ba ma.
To.
Motar fa automatic ce.
Mm.
Na shiga, ta shiga.
Mm.
Wanda ya matsa sai an bata lasin ba tare da an gwada ta ba.
Mm.
Na ce ya zo mu je.
To. Shi jami'in ku kenan?
Ba jami'in mu ba ne.
To.
Akwai wanda akwai ɗan rakiya.
Eh.
Na ce shi ma ya shiga mu je. Ya ce a'a, ai ba sai ya shiga ba. Na ce a'a, ai ni namiji ne, ita mace ne. Dole muna buƙatan wani nata daga ɓangaren ta.
Eh,
Yanzu kai daga ɓangaren ba tunda tare kuke ai sai mai.
Eh, sai ku shiga saboda.
Da ta shiga bata ma san ina ne handbrake yake ba.
Eh, a motar?
A motar. Sannan kuma ya za ta sa reverse ɗin motar ma bata sani ba.
Subhanallah.
Kaga an samu kuskure kenan ko?
A an samu.
To shi da kanshi ya ce a abin da za a yi, mu je a saya mata learner's permit.
Shi da kansa?
Shi da kansa, mu je a saya mata learner's permit. Muka je, na ce to sai ka faɗa wa mai gidana abin da ka gani, ni dai ba zan yi magana ba. Da ya duba ya ce gaskiya bata iya ba. Na ce to a bakinka aka ji, ni dai ban faɗa ba. To da ta je muka bata lokaci ta je ta dawo.
Eh.
To na rasa mai aka yi ma ta samu namban waya na ma, ni ban ma san me ya faru a lokacin ba. Tun da ka san tunan ni na ɗauke sai an je an gwada.
Eh, sai ga Eh.
Ai kamar ni na zama dan wani wani dan abokin gaban ta kaɗan kenan ko?
Ka zama eh, maƙiyi, eh, sosai kuwa.
Amma sai gashi ta kira ni cewa to yanzu fa ta shirya ma driving test.
Ta.
Na ce to sai kin zo. Muka yi magana ta ban gane cewa ita ba ne sai da ta zo. Sannan na gane ai waccan matar ne.
To. Ah.
Na sa aka je aka gwada ta, duk sai gashi ta iya wa'annan abubuwan, kuma gashi ta iya tashi da mota.
To. Eh.
To kaga shi lokaci na koyon tuƙin mota ya danganta daga basira ne na ɗan adam.
Eh, gaskiya ne.
In ka iya ka iya, in baka iya baka iya ba. Akwai wadda ma so shida muna zuwa a je a gwada ta, so shida fa bata iya ba.
Eh. Sau shida.
Sau shida. In wata ɗaya kuma muke bayarwa, a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo.
Subhanallah.
To kaga baka haɗa wanda wani kuma a cikin wata 2 zaka ga ya riga ya abun nan.
Eh, sosai.
To ya danganta daga zuciyar mutum, daga yadda ka mai da hankali, kana so ka koya ko a'a baka son ka koya. Ai kamar wannan aikin namu ne. Akwai waɗanda yake suna na'am da shi kuma sun rungume shi hannu uku uku, kuma za su yi abin da ya kamata. Akwai wanda yake shi kuma an ce ne kawai dai ka dai, shi kuma tunanin shi ba akan aikin ba ne.
Eh, lallai kuwa.
To kaga duk abin da zaka nema game da shi, game da aikin, ai ba za ka samu abin da kake so ba.
Ba za a samu ba, ƙwarai kuwa.
Za ka same shi ya shekara 10, shekara 10 a aikin, amma ba zai iya warware matsala ɗaya idan ta faru game da aikin ba.
To.
Domin shi dai kawai dai kamar dai an sa shi dai ya zo dole ne. Wani
Ko ya ga ya sa uniform a jikinsa.
Eh, kawai ya sa nufin. Wani kuma cikin wata ɗaya sai ka ga ya ƙoƙari duk ya san abubuwan da ya kamata ya sani.
Gaskiya.
To abin ya danganta daga zuciyar mutum ne da yadda ka sa ranka.
Eh.
Wasu suna rajista sati 2, wasu sati 4, wasu wata 2, duk dai ya danganta.
Ya danganta, eh. To ka yi mana magana akan abin da ya shafi wannan L ɗin nan. Wasu sau da yawa suna cewa shi mai L in ka buga masa za ka gyara masa mota. In shi ya buga maka za wasu abin yana ɗaure musu kai. Ta yaya zai yi shi ya buga min kuma duk ni zan sake gyara masa mota? Shi in mutum ya sa L shikenan an yarda duk ɓarnar da zai yi kuskure ne?
Abin da yake faruwa da L, sharaɗin sa L, sharuɗan da za ka kami mota a sa mata L, sharaɗin shine akwai wani mutumin da yake da lasisi a hannun damanka.
To. Dole.
Dole.
Amma shi kaɗai ba zai tafi ba.
Shi kaɗai ba zai tafi da mota ba.
Oh, to, to.
Idan ya tafi shi kaɗai, duk wanda ya buga mota sai ya biya. Domin bai iya mota ba, kuma bai kamata ya hau motar nan shi kaɗai ba.
To, na gane. Na gane.
Domin masu sauraron mu su ji da kyau, ba ka ɗaukan ka sa L gaba da baya sannan kuma ka ɗauki mutane a bayanka. Dokar ke da mutane biyu ne daga kai sai mai koya maka mota, domin kana kan koyo ne.
Kawai.
Idan har ka zo a cikin haɗari, inda duk ya zama kai kaɗai ne a ciki, to nan za a kama ka.
Kar a jefa rayuwar mutane a eh.
Jami'anmu ba L kasa ba, ko gefe da gefe da gaba da baya ne kasa, za a kama ka. Domin me? Za ka jefa rayukan mutane cikin haɗari.
Mm.
So ba amince ka hau mota daga kai sai L ba tare da wani a gefen ka ba, kuma shi ɗin ma mai lasisi. Idan baya da lasisi, nan ma ka aikata laifi, nan ma kama ka za a yi.
To. To.
Ka ji wannan kenan ko?
Eh, ƙwarai.
To sannan kuma za ka ga wasu ga L, ga mutum a nan gefe, ga fasinja huɗu ko kuma uku a baya. Ka ga wannan duk doka tana fushi da wannan, ba ta yarda da wannan ba.
Ya, eh. Na'am.
Idan ka yi wannan to za a kama ka. Kuma da wannan hali baka zuwa ka buga ma mutum mota sannan a ce wai shi ya gyara maka mota.
To.
Domin doka ba ta yarda da kai da ake koya ma mota a gan ku wajen ku uku a baya ko kuma ku biyar a abin nan. Wasu ma za ka ga ma fasinja ma suke ɗauka da L ɗin.
Da L ɗin. Mm, gaskiya ne. Ana samu.
To in har kana son ka gyara ma a gyara maka mota, idan misali an ya zama kai ɗin ga yanda kake kana koyon mota ne, hannun damanka akwai mai koya maka mota, shi ma mai koya maka mota wanda ya iya mota ne kuma yana yake da lasisin tuƙan mota.
Mm. Mm.
In har yana da lasisi ya manta shi a gida, aka kama ku aka ce ina lasisi, don da an tsare ku kamin a fara tambayan shi learner's permit ɗin shi tukunna, kai ina lasin ɗinka?
To.
In ya nuna baya da lasins, to kaga shi kenan duk za a haɗa ku a kai ku, za a kai ku ofis.
To.
Ko da learner's permit ɗin shi tana nan, shi wannan ya ɗauko wanda bai iya mota ba kuma ba a tabbatar da ya iya mota ba.
Mm. Mm. Mm, na'am.
Saboda haka zai iya shiga ruɗu, kaga ya je ya buga mutane mota ko kuma ya tuƙin da shi za a buga mai mota.
Mm, to.
To kaga wannan kenan ai.
To. To kamar a ƙa'idar ku wacce ake ganin ta saɓa da ta 'yan sanda shine, shi ɗan sanda in ya zo mai laifi yake kamawa ya tafi ya bar shi da motarsa. Ku kuma motar kuke kamawa. Haka ne? Haka bayanin yake?
Eh, haka ne, domin domin a motar ne aka abun nan motar, in babu motan shi ai ba za a kama laifin ba ai.
Ku mota kawai kuke kama? Mm. Na'am.
Shi ɗan sanda mai laifi yake kamawa.
Mm. Ku kuma
Mu kuma ai kaga mota ne da shi direban da ke tuƙin mota.
na'am.
Tunda direban da ya hau mota baya da lasisi, shi ma ai ya zama shi ma ya zama mai laifi.
Mm. Wato in kuka tafi da motar ofis dai dole zai biyo ko da ba sai an titsiye shi a
A da shi eh, in baya da lasisi dama ba zai ja motan ba ai.
To.
Ba zai ja mota ba idan baya da lasisin tuƙin mota. Na kama ka baka da lasin, to ai kuma daga lokacin Doka ta hana kai ka hau motar.
Eh. Sai dai wani jami'i ya tuƙa.
Sai dai shi jami'in ma sai in yana da lasisi, in shi ma bai da lasisi, shi ma doka ba ta yi ya hau wannan motan ba.
To.
Sai dai a tsaya nan a kira dangin shi wannan mai lasin ya zo a tafi da mota ofis.
To.
Ko kuma a ofis ta kira mai lasin ya zo ya tafi da mota ofis, wanda yake kuma abun kunya ne a ce mutum yana sa kayan biya kuma a ce bai iya mota ba.
Gaskiya ne.
To kuma in ya iya mota, lasisi fa? In har ya zama bai da lasisi, a ina jin babu abun kunyan da ya wuce wannan ai.
A'a, an samu. Ana samu? Amma kai dai baka taɓa gani ba.
To.
Kila jami'in VIO da ba shi da lasin na tuƙi.
Wai To ya danganta. Mu dai duk kusan waɗanda muke tare masu lasisi ne dukkan muna.
Eh.
Ran da lasin ya ƙare a yau, a ranar za a canza shi.
Gobe za ka
Kuma yadda kai ka san za ka biya kuɗi a yi ma, mu ma haka za mu biya kuɗi a yi mana.
Shi ma haka za.
Yadda ka san takardun motan ka za su ƙare ka biya kuɗi, haka mu ma ba wani rangwame da cewa mu muna aiki a wurin, don wasu za su ɗauka kamar mu ai tun da muke da shi, shi kenan kawai za mu je mu ɗauka ne.
To. Eh, kuma to, to. Eh, shi kenan.
A'a, yadda kowa ke biya haka mu ma muke biya.
To. To, akwai wani bidiyo clip da na gani wanda yake yawo da an yi hira da wani jami'in Road Safety da yake cewa in za ka sai da motarka to ka tabbata ka kunce plate number ɗin saboda ba a sayar da mota da plate number. Shin wannan maganar tasa haka take?
To, game da abin da ya shafi sai da mota a cire plate number, ba a yin haka.
Ba a cirewa?
Ba a cirewa, ba a cirewa, ana cirewa.
Eh. Yau to, to na'am.
Bari mu fara da ɓangaren masu cirewa, sannan yanzu maka ɓangaren waɗanda ba sa cirewa.
Mm. Mm.
Lokacin da aka ƙirƙiro sabon number nan, su Road Safety sun ƙirƙiro, sun tura ma jihohi cewa su dinga in za su ma mota number a dinga yin shi a auto reg.
Mm.
Shi ma'anan auto reg ɗin nan shine idan ka sai da motan ka cire plate number.
Yauwa. Oh.
Shi wannan mutum ne ake ma rajista ba mota ba.
Oh, to, to, na'am, na gane.
E, tsarin mutum ake ma rajista ba mota ba, kamar Lagos kenan.
To.
Su a wannan tsarin suke.
Mm.
Cewa idan ka sai da motanka dama mutum ne aka ma rajista, sai ka tafi da numban ka.
To, ba za a ga chassis number na motar da komai akan wannan ba.
Amma
Kai aka yi wa rijista da wannan.
su a irin nasu shawarar da suka ba wata jiha, jihohin da suka ɗauka kenan.
Eh, na. Eh, to na. Eh, na.
Amma mu kuma a nan babban birnin tarayya Abuja, chassis ake ma rajista ba mutum ba.
Yauwa. Mhm. Mm.
Da wannan chassis ɗin da wannan number ɗin in aka haɗa su wuri ɗaya babu abin da zai raba su.
Na'am.
Idan ka yi hatsarin mota, idan ka yi number yau, gobe ka yi hatsari motar nan ta yi dameji, wannan number ta tafi da wannan motan kenan.
To. Shi kenan ba yadda ba za a kwance a ɗaura wata ba.
Ba za a kwance a ɗaura ma wata mota ba. Hanyoyin da za a bi a kwance a ɗaura ma wata mota, bari dai mu yi maganar canjin ownership kayan mu dawo maganar yadda za ka kwance number.
Yauwa, yauwa to. Mm.
Shi canja ownership a nan babban birnin tarayya, idan ka sai da motar ka, doka bata amince da ka kwance plate number ka ba.
Oh, to.
Abin da doka ta yarda da shi shine a yi change of ownership, a yi canjin suna tsakanin sunanka zuwa sunana.
Na'am. Mm.
Ya ake yin canjin suna?
Yauwa shine.
Za a rubuta takardar yarjejeniya tsakanin ka sayar da motanka Honda Accord mai namba kaza, chassis kaza, a kan kuɗi kaza ga Salihu Ɗantata Mahmud mai adireshi kaza a kan kuɗi naira kaza, ya kuma biya kuɗi ba bashi.
Mm. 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 Mm.
Ka sa hannu, shi ma shaidu su sa mai hannu.
Mm.
Sai a ɗauko original ɗin waɗannan takardun, ba photocopy ba.
Mm.
Waɗannan original takardun su za a ɗauko a haɗa da photocopy na agreement na yarjejeniyar da kuka yi.
Original, eh, sai a da. Na'am.
A haɗa, ya baka identification ɗin shi, shaidar ko national ID card photocopy ko international passport ko voters card ko kuma driver's license, ya baka a haɗa da wannan takardu.
Mm, mm. Mm.
Kai ma ka haɗa da naka, sai ka zo ofishinmu. Idan ka zo ofis ɗinmu yin change of ownership, ka san wa za ka haɗu da shi?
Mm.
Abu na farko da za ka fara haɗu da shi ne ɗan sanda. Akwai ofishin 'yan sanda saboda yi ma mota number.
Mm. To.
Akwai ofishin 'yan sanda, tare da su muke shekara da shekaru.
Dole sai da ɗan sanda a ciki.
Dole ne, ba ka isa ka yi change of ownership ba tare da sanin ɗan sanda ba.
Oh, to, to.
Kaga idan shi ɗan sanda, in takardun suka je wurin shi, dama duk motocin da aka ce an sata suna da lambobin su. Tun daga nan ne za su fara dubawa tukunna su gani idan namban motar nan da ka zo ma canja ownership baya cikin tsarin lambobin da suke nema.
Ta sata ce. Oho, to na'am.
Eh, baya cikin tsarin lamban da suke nema.
Nema, eh.
Shikenan, dama akwai namban wayan wanda ya sai da mota. Za su ɗauki waya su kira shi, za su ce maka daga wuri kaza, ka sai da motan ka ne don za a yi change of ownership? Sai ya ce, "Eh, na sayar." Ka yadda da change of ownership? Ya yadda. Za su dama akwai form ɗinsu da a cika su sa hannu. Sai to in suka sa hannu, to mu sun ba mu daman mu canza mai suna kenan.
Na'am, to.
Idan aka ce a motar nan fa an fa sace ta, neman ta ake yi, to kaga wanda ya kawo da shi da takardan, dama 'yan sanda ne za su riƙe shi. Sai ce, "To shikenan, ka zo wuri kaza." Kaga yanzu mota an ga mota kenan ko?
An same ta, Eh.
An samu mota kenan. In kuma aka kira ka baka ɗauki waya ba, za su ajiye fom ɗinka, sai su ce to ka je sai mun same shi a waya.
Sai ranar da
In zai kai wata ɗaya ne Ana jiransa dai sai ya ɗauki waya.
ana jiransa.
In bai ɗauki waya ba, to fom ɗin nan dai ajiye dai. Domin mai ba za a yi canja ownership ba ba tare da umarnin shi wanda ya sai da motan ba.
shi mai mota
Domin akwai matsaloli da yake faruwa tsakanin mata da miji. In an samu matsala, sai ka ga mata ta je ta canza sunan takardu zuwa sunanta madadin sunan mijin. Kaga ma'ana ta karɓi motan kenan.
Eh, daga hannunsa.
Eh, daga ƙarshe sai ka ga an zo ana rigima, sai ka ga har an je kotu.
Eh, ƙwarai.
To sai 'yan sanda sun tabbatar da cewa wannan motan da gaske ne an sai da ita. Takardar da za su samu hannu, mu kuma shine zai ba mu daman nan mu zo kuma mu ci gaba da a canza wannan sunan, ya tashi daga sunanka ya koma sunan wanda ya sayi motan. To ko da laifi aka je aka yi da motan, ba sunan wancan ne za a gani ba. Kai da ka sayi motan a yanzu, sunanka ne za a gani. Sannan kuma shi wannan canjin suna, garin da aka yi rajistar mota, jihar da aka yi rajistar mota, a nan ne ake canjin suna. Ba za ka sayi mota a Abuja, ka mata namba a Abuja ba, sannan ka sai da ita ka je Kaduna wai su yi ma.
Oh, ba zai yi haka.
A'a, bai yiwuwa. Ko kuma ka je Kano su yi, a'a. Ko kuma ka yi ma mota namba a Kano, ka zo Abuja ka ce a canza ma suna, a'a. Za a faɗa ma ka je jihar da aka yi ma wannan namba ɗin. To idan mutum 20 suka yi amfani da motan a nan a rumbun tara bayanai na ma'aikatanmu, idan mutum 20 ne suna nan, wane ya amfani da wannan mota ya sayar ma wane, daga wane ya sayar ma wane, daga wane ya sayar ma wane. In ana buƙatan su ne gaba ɗaya, za a iya neman su.
Tattaro su, eh.
Amma to idan ka ce ka cire wannan namba ɗin, ya za ka yi da ita?
Wai in ka sayi wata motar kai Sai ka saka a can.
In ka sayi wata mota. To ya za a yi? Ta wani hanya za ka bi ka saka?
Oh, ka samu rijista.
Eh, ta ya za a yi ka samu rajista? Domin yanzu idan ka cire namban ka, saboda yanzu kai ka yi namba a Abuja, ka je ka cire namba, ka je ka ajiye a gida, wanda ya sayi motan sai ya zo ofis yana son ya mata namba.
Yawa, eh.
In ya zo ya mata namba, da an duba za a ce ai motan ka an riga an mata rajista shekara kaza.
Yanzu ba za mu iya baka sabon
Saboda ka ba za mu iya ka sabon namba ba. Abin da za a yi, ka je ka nemi wanda ka sayi motan a wurin shi Ya baka namba, ka zo a yi ma change of ownership.
ya baka lambar ka.
Eh, ya baka namba a yi ma change of ownership, sai a canza daga sunan shi zuwa sunanka. To in kuma ya kasance namban ta bata ba a gani ba, ko kuma gashi kai ka zo yin namba.
Yawwa, to ya za a yi?
To kaga ya za a yi? Yanda za a yi kenan, za a yi change of ownership, a canza suna tukuna. Za a fara canza suna bayan an tabbatar da cewa shi ne ya sayan maka da Da motar.
motar.
Za a yi change of ownership, zai je ya samu 'yan sanda akan cewa fa an batar da wannan namban kuma ana son a sake buga wata irinta. Za yi police report da court affidavit, a kuma sake dawa ofis ɗinmu. Ita dai wannan namban da aka batar, ita ce Za a sake biyan kuɗi kuma a sake buga ta.
Itan za a sake buga.
Ba za a ce a mai da wata sabon namba ba domin ba a ganta ba. Yanda dokan take kenan.
Na gane.
Namban nan da ke ciki shine za a sake biyan kuɗi a kuma sake buga irinta.
Shine dai.
Amma kuma sai ka kawo police report, ka kawo court affidavit cewa wannan namban ya bata, an tabbatar da cewa eh din ya bata ne, kamin ma a yadda a buga maka A buga maka wannan number ɗin.
Wannan dokokin suna da ga sunan filla-filla ma za a iya ganewa, amma waɗansu da yawa ko masu sai da motoci ko watakila wanda ba su san kan al'amari ba sai su ce ai ba a sai da mota da plate number.
Haka.
Sai a riƙa kwancewa ana ajiye su. In ka je wajen masu sai da motoci da yawa za ka ga irin wannan lambobi da aka ajiye a ofis ɗinsu.
Eh, dama namban da ne da ba a amfani da yanar gizo. Kaga komai ana yin shi a manual ne. To kaga sun yi amfani da wancan zamanin kenan. Suka yi wayannan abubuwan.
Eh, yanzu lokaci ya wuce.
Amma a yanzu maganan gaskiya hakan bai yiwuwa. Namban da za ka iya cirewa shine kamar fancy number, namban da ka ba da kuɗi da yawa aka yi ta, kamar wancan Dino.
Haka.
Eh, Dino 1 ko?
Dino 1, Dino 2.
Yawa. Shi namban nan kusan 250,000 da wani abu Ake biyan ta.
ake biya. Haka ne.
To kuma sunanka ne a kai. Kuma ba za ka iya in ka sai da ita.
Wannan ba dama
Kaga baka iya sai da ita da wannan namba.
Eh, ƙwarai.
To ita ma ba za ka iya kwance ta ka ɗora ma wata mota ba. Ba za ka iya sai da wannan motar da ka cire mata namban ba. Sai ka je tukunna ka saya wata mota, ka kawo chassis number na wannan motar da ka saya da takardun mota. Sannan ka zo ka yi applying, ka nema a rubuce cewa number na da na yi a kan kaza, fancy number mai ɗauke da sunana. Yanzu na canza mota. Saboda haka ina son number nan a maiman da ita a wannan sabuwar motar da na saya. Akwai kuɗaɗen da ya kamata ka biya kamin a fitar da wancan chassis number ya dawo akan wannan. Idan baka sayi wata mota ba, ko da ka cire wannan number ɗin, ba za ka iya sai da wannan motan ba. Domin me? Idan mutum ya zo yana son a mai number, za a nuna mai cewa motar nan ba tana da number. Tunda kuma mai shi bai zo ya canza ta a sabon motar da ya saya ba, to ba za a taɓa wannan bayanan da ke kan wannan motan ba. Dole dai zai tabbata a yadda yake sai lokacin da wancan ya sayi wata mota ya zo, shi zai zo ya sa ya yi applying da kanshi, a faɗa mai kuɗin da ya kama, harajin da ya kamata ya ba gwamnati kamin a ɗauki wannan plate number a mai a sabuwar motar da ya saya. Sai bayan an yi haka ne shi kuma wancan zai iya ma motar number, domin mota ɗaya ba za ta ɗauki namba guda biyu ba. Dole namba guda ɗaya ne.
To lalle babbar magana. To ranka daɗe, ka koro bayanai, lokaci ya mana halinsa. Na tabbata masu kallon mu suna biye da mu, kuma muna watakila taɓo inda yake yi wa mutane da dama ƙaiƙayi. Za mu so ka sake dawowa kuma don mu ɗora daga inda muka dakata, domin dai ƙara wayar da kan mutane akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen tuƙi. Muna godiya da wannan gudumawa taka.
To, ba komai.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya mu kuma gintse shirin, ba don mun so ba sai don lokacin da aka ɗibarwa shirin ya cika. Amma nan gaba za mu sake gayyato Oga Awal domin sake duba wasu ɓangarori da wasu dokoki, musamman ba mu shiga maganar tuƙi ba, wanda akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da ake cewa ana bawa yara ma da ba su kai shekara 18 ba lasisi kuma a ofishin BIO ko na Road Safety. Za mu bi mu gano me yake haddasa irin waɗannan abubuwa da sauransu. A madadin bakon namu, wato Awal Musa Kwantagora, babban jami'i na hukumar BIO a nan headquarter na wato Abuja da ke tsakiyar tarayyar Najeriya, sai kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu, musamman Mr. Pamelerin wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald ya sada mu da ku. A madadinsu duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a mako na gobe domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.